Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Nasbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Washe gari da ya kasance ranar Laraba, wanda ya kasance Bahaushe yake cewa ranar samu. A wannan rana kowa ya tashi da abin da zai cimma a cikinta, wasu na alkhairi, wasu kuma saɓanin haka. Nasbir yau ma da wuri ya tashi, don sabon zuwa gurin aiki da wuri shi yasa ko ba zai fita ba to zaka ga ya shirya da wuri. Yau ma hakan ce ta faru, don kuwa tun daga sallar asuba da ya dawo daga masallaci, maimakon ya kwanta, zama yayi yana duba wani aiki. Sai da ya ga agogo ya nuna mashi wajen ƙarfe 10:09 na safe sannan ya tashi ya shiga wanka. Ko da ya fito, kayansa marasa nauyi ya ɗauko ya sa, don baya son kayan da za su takura masa in dai yana zaune a gida. Blue ɗin shirt da farin wando ya saka, sannan ya kawo farin slippers ya saka, sannan ya sauko ƙasa. Kicin ya shiga ya haɗa tea da kansa, sai da ya gama haɗa komai da yake so sannan ya ɗauko ya fito. Falo ya zo ya zauna akan kujera mai zaman mutum biyu, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A hankali yake shan tea ɗinsa, sai da ya gama sannan ya ajiye kofin ya miƙe ya fita daga sashin nasa gabaki ɗaya. Sashen mahaifinsa ya nufa cikin takun nan nasa na bajinta. Duk inda ya ratsa sai ka ji ana gaishe shi, sai dai kawai ya ɗaga musu hannu don shi fa magana wahala take yi masa. Ko da ya isa sashin mahaifiyar tasu, sallama yayi yana shiga. A falo ya samu Abu. Zaune ya kai kusa da Abban yana ɗora kansa akan kafaɗar Abban nasa. Kansa Abban ya shafa a hankali sannan cikin sanyin muryarsa mara hayaniya ya ce, "Abu, barka da safiya." "Barkanmu dai, ya ka tashi?" "Lafiya Abu." "To ai haka ake so. A kawo maka abin karyawa ne?" Duk da ya san baya cin abincin kowa in ba na mahaifiyarsa ba, amma hakan ba zai hana shi ya yi masa tayin abinci a kowane lokaci ba. Kamar yadda ya tsammata ne, don kuwa fuskarsa ya ɗan taɓe kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Abu, ka san ni bana cin abincin matarka ko?" "Na sani, shikenan na ji ba za ka ci abincin matata ba, amma na ga ai ba iya matar tawa kaɗai ba baka cin abincinta, har da sauran iyayen naka." Baki ya taɓe ya ce, "Duk abincin nasu bai min ba shi ya sa kawai." "To na ji, yanzu me za ka ci?" "Na sha tea ne kawai." "Tea ai ba abinci ba ne." "Ka ga Abu, ka bar wannan maganan mana, ni tea ɗin ya ishe ni." Murmushi ya sake kwantar da kansa a jikin Abba. "Ya kuka yi da malam ɗin jiya, tunda na ji ka ce za ku je?" Shi sai a sannan ne ma ya tuna ashe jiya gidan malam za shi. Ɗan tsaki ya jawo tuno abin da ya faru a jiya. Shikenan da a ce ba su je ba, raping ɗin yarinyar nan za su yi. Wani tsakin ya sake ja mai ƙarfi wanda har sai da Abban nashi ya ji sautinsa. Ɗan kallonsa Abban yayi ya ce, "Lafiya dai na ji kana ta tsaki kai kaɗai?" "Babu komai Abu, wani abu ne kawai ya ɓata min rai." Kai kawai Abban ya girgiza kafin ya ce, "Baka bani amsar tawa tambayar da na yi maka ba. Kun je gidan malam ɗin ne?" Kai ya ɗan sosa kafin ya ce, "Abu, ban samu zuwa gidan malam ɗin ba, wani abu ne ya ɗan riƙe ni shi yasa, amma insha Allahu zan je." "Ya dai kamata kam," Abban ya faɗa. Miƙewa ya fita daga sashen su Abban don akwai abin da yake son ƙarasawa. A ɓangaren Alhaji Ahmad kuwa, ɗakin da su Gwaggo suka sauka suka nufa da sallama. Suka shiga, Mardiya ta amsa musu sallamar da suka yi don Gwaggo tana banɗaki ne. Shiga suka yi ta nuna musu gurin zama tana yi wa Alhaji Usman ɗin sannu da zuwa tare da tambayar sa matarsa da yaransa. Amsa mata yayi da duk suna nan ƙalau. "Masha Allahu," ta faɗa sannan ta ce, "Gwaggon ta je banɗaki ne amma yanzu za ta fito. Gani nan, wa ke nema na?" Gwaggon ta faɗa tana fitowa daga cikin banɗakin. Dariya Mardiya ta yi kafin ta ce, "Ƙaraso mana Gwaggo ki ga wanda yake neman naki." Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin tana faɗin, "Amadu, wa nake gani haka?" "Usmanu, dama ana ganin ku? Ni da ka bar ni a can ina ta zuba idon ganin ka, amma sai na ji ka shiru, wai malam ya ci shirwa." "Ba haka ba ne Gwaggo." "To ya abin yake tunda ba haka ba ne, ƙarya nai kenan ko?" "A'a Gwaggo, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa shi yasa, amma wallahi Gwaggo na so zuwa." "Kai tafi can da shegiyar ƙarya, dama ai idan za ku rinƙa raka ta waɗannan Yahudawan to ba za ku taɓa yin zumunci ba, sai sun raba ku da ƴan uwanku da abokan arziki." "To Gwaggo, insha Allahu za mu gyara, a yi haƙuri." "A to dai ya kamata kam. Ya iyalan naka, duk suna nan ƙalau ko?" "Lafiya ƙalau suke, sun ce a gaishe ki." "A to madalla, muna amsawa." Daga nan fa hira ta buɗe tsakaninsu, aka shiga hirar yaushe gamo. Alhaji Usman ne ya ce, "Gwaggo, amma ba yanzu za ki tafi ba, don ya kamata ki mana kwana 2 ko?" Ya faɗi maganar ba tare da ya san amsan tambayar tashi tana kusan ƙarasowa ba. Gwaggo ce ta ce, "A'a Usmanu, ba jimawa zan yi ba, tunda dama na zagayo ne na ga yadda kuke, kuma na gan ku masha Allahu tunda babu wata matsala tsakaninku."
Baki Alhaji Usman ya buɗe da niyyar yin magana, amma ƙofar da ya ji an bankaɗo ta da ƙarfi kamar za a cire ta ya hana shi yin maganar. Kallonsa ya kai kan ƙofar don ganin waye ya shigo musu haka. Balaraba ya gani tsaye a bakin ƙofar tana ta faman huci kamar wata macijiya. Alhaji Ahmad ne ya buɗe baki zai yi mata magana. Juyowa kawai ta yi ta kalle shi da idonta, don in dai ba haka ta yi ba to aikinta ba zai tafi daidai ba, don ta shafa wani kwalli a idonta wanda har in dai suka haɗa ido to ko ma menene ta ce mashi ba zai yi musu ba. Ai kuwa abin nata ya yi tasiri a jikin nashi, don kuwa suna haɗa ido da ita ya ji wata shakkar da ta shige shi a cikin lokaci guda. Kallonsa ta yi ta ce, kai ne kenan ka ba su damar su zo su hana ni bacci ko? Da sauri ya girgiza kansa alamun a'a. Abin da ya ba wa Gwaggo mamaki kenan, don ba su taɓa tsammanin abin da Balaraba ta yi wa Ahmad ɗin zai kai haka ba. Alhaji Usman ne ya buɗe baki ya ce, wai Ahmad, kana cikin hankalinka kuwa? Kafin Alhaji Ahmad ɗin ya bashi amsar tambayar tashi, sai Balaraba ta riga shi yin magana. Kallon Alhaji Usman ɗin ta yi ta ce, ai ko yana cikin hankalin nashi ko baya ciki ma yanzu zaka gani. Kallonta ta mayar kan Ahmad ɗin ta ce, kwashe su yanzun nan ba sai an jima ba su bar min gida. Yanzu kan Mardiya ce ta yi magana ta ce, ai na ga ranar da aka kawo ki ban ganki naɗe da gammo a kanki kin ɗauko gidan ba. Ko kin manta ne Balaraba? Na tuna miki daga ke sai ke aka kawo ki gidan nan, ba a haɗo ki da ko tsinke ba. Ballantana ki ce gidanki, ki bari sai sanda kika mallaki naki sai ki kira shi da naki. Amma ba wannan ba, don ba ta yadda za a gidan nan ya zama naki in dai kuwa ina raye. Balaraba, wannan alƙawarin na yi miki sai kin bar shi ko kina so ko ba kya so, sai kin fita kin bar cikin gidan nan cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Ina mai ƙara gaya miki, ki riƙe wannan Balaraba. Bana yafe cin amana kin sani, balle irin wanda kika yi min. Tas ka ji saukar mari kam a fuskar Mardiya. Kafin ta gama tantance wanda ya yi mata wannan marin ta ji Balaraba ta ci kwalarta tana jijjiga ta cikin fitar hayyaci tana faɗin, ƙarya kike Mardiya, kin yi kaɗan ki ga bayana wallahi. Don kuwa ina mai tabbatar miki kafin ki ga bayana to sai na ga bayanki in har sunana Balaraba. Bincike jikinta Mardiya ta yi kafin ita ma ta ɗaga hannu ta sharara wa Balaraba marin da sai da har ya kai ta ƙasa. Alhaji Ahmad ne shi ma ya ɗaga hannun shi zai kai wa Mardiya wani mari. Yana faɗin, yanzu Mardiya har kin yi girman da zaki sa hannu ki daki matata? Saurin shiga gaban su Gwaggo tayi ta ce, kafin ka fara marinta ka fara marina. Amma Gwaggo, baki ga abin da ta yi ba ne? Marin fa Balaraba ta yi, kenan ni ma za ta iya sa hannu ta mare ni? An mare ta ɗin, Balarabar wace ce da ba za a mare ta ba? Gwaggo ta faɗi cikin zafin rai. Alhaji Usman ne ya yi saurin riƙe ta yana zaunar da ita kafin ya ɗago kansa ya kalli Ahmad ɗin ya ce, gaskiya abin da ka yi baka kyauta ba. Ta ya za ka fifita matarka akan mahaifiyarka da ta zama silar zuwanka wannan duniyar? Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da ka yi ba sam. Juyawa ya yi inda Gwaggo take ya ce, don Allah Gwaggo ki yi haƙuri. Kai ta girgiza ta ce, ba komai ɗan nan. Ai duniya ce, wanda ma bai zo ba jiran shi take, ballantana wanda ya zo. Kallon inda Alhaji Ahmad ɗin yake ta yi ta ce, ni ba zan yi maka baki ba, amma na san komai daren daɗewa sai ka gane gaskiya. Ke Mardiya, zo ki haɗa mana kayanmu. Haba dai Gwaggo, ba dai tafiya za ku yi ba? A cewar Alhaji Usman ɗin yana tambaya. Tafiya kuwa za mu yi. To Usmanu, meye amfanin zaman mu a inda ba a ganin mu da ƙima da daraja? Ai gara mu tafi mu bar shi daga shi sai matarsa da yaranta. Don kuwa a wannan karon har su yaran za mu tafi, tunda baya buƙatar ganin ko ɗaya daga cikin dangin shi. To za mu tafi mu ba shi guri sai yayi abin da yake so. Ta faɗa tana share hawayen da ke gangarowa fuskarta. Mardiya da ta gama haɗa masu kayan ta ce, to Gwaggo, bari na kira Anas ya dawo ya haɗa kayan shi. Ita ma Sadiya bari na faɗa mata ta haɗo kayanta ta fito. A cikin ƙanƙanin lokaci kuwa su Gwaggo suka gama shirin su, don har Anas da baya nan ya dawo. Shi ne ma ya shiga fito da kayan nasu yana sakawa cikin motar Alhaji Usman ɗin, don shi ne zai kai su tasha su hau mota. Sai da Anas ɗin ya gama shirya kayan sannan ya shigo ya sanar da su cewa ya gama shirya kayan. Alhaji Usman ne ya ce, Gwaggo, ku tashi mu je.
Miƙewa Gwaggo ta yi, Mardiya ta miƙa mata hijabinta ta saka. A sannan ne fa jikin Alhaji Ahmad ya yi sanyi. Yana son ya buɗe baki ya ba wa Gwaggo ko da haƙuri ne, amma abu ya gagara. Don kuwa ji yake yi kamar an manne mishi bakin shi da gam. Ya kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Har Gwaggo ta fita daga cikin ɗakin, Alhaji Usman ya rufa mata baya. Sannan ne ya samu ƙwarin gwiwar bin bayansu. Ɗakin ya rage daga Balaraba sai Mardiya. Mardiya ce ta tako inda Balaraba take tsaye tana faman sakin murmushi. Tsayawa suka yi suna kallon kallo tsakaninsu kamar wasu zakunan da suka yi shirin yin faɗa. Balaraba ce ta fara magana da cewa, wannan ne matakin farko daga cikin shirina. Kamar yadda za ku fita daga cikin gidan nan, haka za ku fice daga rayuwarsa gaba ɗaya. Don sauran shirin nawa suna nan tafe. Kin ga ko yanzu Mardiya na yi nasara a kanki, kuma zan kuma yi nasara bisa nasara a kanki. Kamar yadda na yi a kan Humaida, to ke ma ina mai tabbatar miki hakan za a yi a kanki. Dariya mai sauti Mardiya ta saki, sai da ta yi mai isar ta sannan ta kai kallonta kan Balaraba. Sannan ta ce, wai don kin yi nasarar sawa Yaya Ahmad ya kore mu daga gidan shi shine kike ganin kin yi nasara a kaina? In dai kuwa haka ne nasara, gaskiya kin yi ƙoƙari, dole na tafa miki bisa wannan nasara da kika yi. Tafa hannu ta shiga yi tana zagaye Balaraba tana dariya. Ai kuwa saƙonta ya kai inda take so ya kai, don dama ta yi haka ne don saƙonta ya isa. Sai kuwa gashi ya kai inda ma bata yi tsammani ba, don kuwa ta lura da yanayin Balarabar. Zan tafi amma zan dawo, dawowar da za ta tarwatsa ki. Don sanda zan dawo gidan nan ina fatan Ubangiji ya amsa addu'ar mu na dawowar Anty Humaida cikin gidan nan. Dan a jikina ina jin Allah ya kusan bayyana mana ita, ni kuma zan dawo ne a ranar da ta dawo ko za ta dawo. Don haka duk ranar da kika gani, to ranar tonon dukkan wani zalunci naki ne, ranar tonon asirinki kenan. Amma na nan duniya kafin a je wajen mai kowa mai komai kuma. Ta ƙarasa maganar tata tana ɗan dukan kafaɗar Balaraba kafin ta ɗaga mata gira ta ce, saduwar alkhairi, sai mun haɗu gaba kuma. Balaraba babbar aminiyar Mardiya, Allah ya wadaran irin wannan amintar tamu. Sannan ta fice ta bar ta a nan a tsaye kamar wata dogariya. A falo suka haɗu da Sadiya ta zo kiranta saboda sun ji ta shiru. Ana ta jiranta. Sadiyar ta ce, Momi ki zo za mu wuce in ji Gwaggo. To ai ga ni nan. A harabar gidan suka tarar da su Gwaggo duk sun shiga motarsu, alamun dai dama ita kaɗai ake jira. Buɗe bayan motar ta yi suka shiga ita da Sadiya, don shi Anas ya shiga gurin mai zaman banza. Fita suka yi daga gidan, har kuma suka fita daga cikin gidan Allah bai baiwa Alhaji Ahmad ikon buɗe baki ya ce musu wani abu ba. A daidai lokacin da suka fita daga cikin gidan ya yi daidai da dawowar Tijjani tun daga fitar da ya yi jiya. Bai bi ta kan ko su wane ne suka fita daga cikin gidan ba, motarsa kawai ya fara shiga da ita ciki. Cikin falon ya shiga, har zai wuce sai ya hango Momi na cikin ɗakin su Gwaggo. Fasa shiga ɗakin nashi ya nufi inda yake hango Momo. Ko da ya ƙarasa inda take har ya tsaya a gabanta bata san ma ya zo ba balle har ta san shigowarsa. Dan tunda Mardiya ta fita ta bar ta a haka bata motsa ba, tana tsaye kamar wadda ta haɗiyi taɓarya. Shi kuwa Tijjanin ganin yana ta mata magana bata ji shi ba sai ya sa hannu ya jijjiga ta. Firgit ta dawo hayyacinta. Tana faɗin, ƙarya kike Mardiya, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ke da wa Momi? Motar waye kuma na ga ta fita yanzu daga gidan nan? Dan ni ban bi ta kan sanin ko su waye ba. Amma ya ji shiru don har ya gama maganar tasa ba ma ta san yanayi ba, sai ma wadda take yi abu kamar wadda ta samu taɓin hankali. Tsabagen yadda maganar Mardiya ta shige ta har daɗin da ya baro a waje ya shigo ya same shi a nan, kuma har a sannan Momi bata ce komai ba. Dadi ne ya ce, ka bar ta zuwa wani lokaci idan ta samu natsuwa, don yanzu babu natsuwa a tattare da ita. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya shige ɗakinsa. Bayansa kawai Tijjani ya bi da kallo har ya shige nashi ɗakin, sannan ya dawo da kallonsa a kan Momi. Kama ta yi ya maida ita ɗakinta sannan ya fito ya wuce ɗakin shi, babu wata damuwa a tattare da shi. A Naz Mansion kuwa misalin ƙarfe 2:47 na dare, a lokacin da wasu bayin Allah suke can suna munajati da Ubangijinsu da neman yarda da amincewa duniya da lahira a gurin shi, a kuma wannan lokacin ne wasu daga cikin bayin nashi suka zaɓi saɓa masa akan neman wata biyan buƙatar tasu ta duniya da za su tafi su bar ta a nan cikin ƙasƙanci da taɓewa da jin kunya. Don gwara ka ji kunyar duniya da ka ji ta lahira, amma wasu gafalallun sai suka fi zaɓar jin kunyar lahira akan ta duniya.
Saboda wata biyan buƙata tasu. Sun manta Allah ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa, ba wani mushriki can ba. Dan ba wani abu da wani ɗan adam mai bacci da mantuwa zai iya baka abin da Allah bai baka ba, sai dai ya ɗora ka zuwa ga halaka. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya sa duniya a tafukan hannayenmu ba a cikin zuciyarmu ba. Allah ya kare mu da jin kunyar duniya da lahira. Allah ya tsarkake zukatanmu. Allah kuma ya hana mu neman wani abu a gurin waninsa. Amin ya Allah. A cikin ɗakin nan dai kamar kullum maganganu suke tashi kamar koyaushe. Amma yau daga yadda muryoyin nasu suke fitowa za ka iya fahimtar farin ciki a cikin muryoyin nasu. Hakan kuwa yana da nasarar da suka samu a ranar. Don kuwa yau ne suka samu nasarar samun waɗannan mutanen da Dodo ya umarce su da su kawo. Kuma yau ɗin ne dodon nasu ya ba su abin da suke nema. Amma nasarar da har yanzu ba su yi ta ba kuma ba su san ranar yin ta ba shine yadda za su sami yarinyar nan. Don kuwa Dodo yana kan matsa musu akan lallai fa duk yadda za su yi su yi kafin ƙarshen shekarar nan su samo yarinyar nan. In kuwa ba haka ba to kar ma su yi kuka da shi su kuka da kansu. Don kuwa duk abin da suka ɗauki tsawon shekaru suna ginawa to zai lalace ne. Waɗannan maganganun su ne suke dakushe farin cikin da suke ciki. Gashi kuma jiya Dodo ya faɗa musu akwai wani haske da yake nufo cikin mansion ɗin, kuma shi ne zai tarwatsa dukkanin wani shirinsu da suka ɗauki tsawon lokaci suna ginawa. Dukkan tanadinsu na wannan shekarun to ya tashi a tutar babu. Kuma har kawo yau in dai suka tashi daga wajen mitin ko tattaunawa sai ya faɗa musu wannan maganar. Don kuwa ko a jiya ma da suka tashi sai da ya gaya musu ita, wato akwai tafiyar da ba a dawowa. Amma ba ta yi tasiri a jikinsu ba kamar yadda ta saba yi a koda yaushe idan ya faɗa. Saboda farin cikin da suka tsinci kansu a ciki na nasarar da suka samu, sai hakan bai yi tasiri a gare su ba. Don kuwa suna ganin burinsu na tsawon shekaru ya fara cika saboda uban kuɗaɗen da dodon tsafin nasu ya ba su. Washegari misalin ƙarfe 11:57 na safe, Alhaji Bashir ya fito cikin shirinsa na manyan kaya. Sanye yake da milik ɗin shadda sai maiƙo take. Waya yake yi kuma ga dukkan alamu mai mahimmanci ce. Nazbir da ya shigo gidan yanzu tunda ya fita motsa jiki bai dawo ba sai yanzu. Abu ya hango a tsaye yana waya. Gurin da yake ya ƙarasa, tsayawa ya yi har sai da ya gama wayar. Sai da ya kammala wayar tasa sannan Nazbir ɗin ya gaishe shi. Tambayar sa yayi ya ce, "Abu, ina za ka ne haka kake sauri?" Ɗan kallon sa Abun yayi ya ce, "Za ni gidan malam ne." "Gidan malam kuma a wannan lokacin?" "Eh, zan je ne akan maganar malamin nan na ƙasar Togo da za mu kai ummanku gurin shi. To shine fa ya ce akwai aikin da zai kawo shi Najeriya. Shine fa malam ya ce yanzu tunda dai ya zo ba sai mun yi wahalar zuwa ba tunda zai sauka a gidan shi. Shine fa zan je na ji to yaushe zai iso." "Ok, shikenan, sai ka dawo," Nazbir ɗin ya faɗa. Wucewa Abun ya yi inda direba yake jiransa. Shi kuma Nazbir ɗin ya shige sashen shi kai tsaye. Ko da su Abun suka fita daga gidan, hanyar da za ta kai su zuwa gidan malam suka nufa. A ƙofar gidan suka same shi tunda dama ya san da zuwansu. Tarbar su yayi cikin girmamawa da mutuntawa. Ɗakinsa da yake tarbar manyan baƙinsa suka nufa. A ɓangaren Abida kuwa, bayan sati 2 da faruwar wannan lamarin ban sake zuwa gidan malam ɗin ba. Duk da yadda abin yake damuna a rai, don mahaifiya ta fi gaban wasa. Balle ma ni da bana haɗa lamuran mahaifiyata da na kowa. Sai dai a tsawon sati 2n nan, bayan damuwa da rashin ganin mahaifiyata, babu wani abu da yake damuna irin tunanin wannan mutumin da ya taimake ni a wancan lokacin. Don kuwa har kawo yanzu daidai da minti ɗaya tunanin shi bai taɓa barin raina ba. Rigar shi kuwa da ya bani ta zama kamar wani abin asiri. Don kuwa a koda yaushe za ka same ni riƙe da rigar a hannuna, ina shinshinar sassanyen ƙamshin turaren jikinta. Don kuwa ƙamshi ne da yake tafiyar da dukkanin wata damuwa da ma duk wani ƙunci da kake ciki. Yau ma zaune nake cikin ɗakina riƙe da rigar ina sakin murmushi. Don kuwa ina tsintar kaina a cikin sauƙi duk sanda nake riƙe da rigar. "Abida," Inna ta sake kiran sunana a karo na uku, amma tsabar yadda na yi nisa a cikin tunanin mutumin nan ban ko ji kiran da ta yi min ba har sai da ta sake kirana. "Abida!" Firgit na dawo daga duniyar tunanin da na tafi. Saurin maida rigar na yi inda take sannan na amsa kiran da Innar ta yi mini. Fitowa na yi daga ɗakin ina murza idona don Innar ta zata daga bacci na tashi. "Wai dama kwanciya kika yi? Ai na zata idonki biyu." "A'a Inna, bacci na yi."
To ai sai ki shige ki je ki yi alwala kada lokacin sallar ya shige, don tun ɗazu na ji an kira sallah. To inna, na amsa mata ina ɗaukar buta na wuce bayan gida don kama ruwa. Alwalan na yi kafin na koma ɗakin na yi sallah. Ina fitowa na miƙe na fito inda inna take girki, don yau ma ina son na je gidan malam. Kallo na innar ta yi ta ce, har kin idar? Eh inna. To da wani abin ne? Innar ta sake tambaya ta. Ƙasa na da kaina kafin na ce, inna dama ina son zuwa gidan malam ne. Gidan malam fa yanzu a wannan ranar? Eh inna, don ina so na je da wuri ne, yadda zan dawo da wuri kafin ma a kiran sallar la'asar na dawo. To sai kin dawo, amma don Allah Abida ki bi a hankali, don ba don ya zama dole ba da ba za ki je ba. Amma ki kiyaye kin ji? Insha Allahu zan kiyaye inna. To ki gaida amman taki da matar malam ɗin. Za su ji inna. Na ƙarasa maganar ina ficewa daga gidan. Gidan su Amina na biya don mu tafi tare da ita. Da sallama na shiga gidan su Amina, na iske mamansa a tsakar gida tana jan ruwa. Amsa min sallamar tawa ta yi, na shiga na gaida ita ina tambayar ta ko Amina tana nan. Ayya kin ga yanzun nan na aike ta wallahi. Gashi kuma na ga kina sauri, da sai ki zauna ki jira ta dawo. A'a mama, bari kawai na je. To shikenan. Na juya zan fita, har na je wajen ƙofar gidan tukunna na dawo na ɗan tsaya na ce, mama idan ta dawo ki ce mata na zo neman ta. To zan gaya mata idan ta dawo ɗin. Hanyar da za ta sada ni da titi na nufa. Ban tsaya a ko'ina ba tun da na fita daga gidan su Amina. Tafiya nake yi har na iske unguwar su Malam ɗin. Ko da na zo wucewa gurin da abin nan ya so faruwa da ni, sai da na rinƙa ganin kamar yanzu ma za su iya fitowa su zo su sake kama ni. Hakan ne ya sa na wuce gurin da sauri. A ƙofar gidan na sami malam da wani mutum. Duƙawa na yi na gaishe su. Amsa min suka yi da kulawa. Kafin malam ya ce, ashe abin da ya faru da ke kenan a wancan ranar. Ƙasa na yi da kaina na ce, wallahi kuwa malam, ni ai ban sani ba sai da na je gurin baban naki ne yake faɗa min abin da ya faru. Allah ya tsare kin ji? Amin, na amsa masa kafin na nufi cikin gidan. Don duk na tsargu da irin kallon da baƙon malam ɗin yake mini. Ni wallahi sai nake ganin kamar ma na san shi a wani gurin. Wata zuciyar ta ce min, a ina kika san shi ke da ko fita ba kya yi? Sai dai ko mai kama da shi na taɓa gani. Da wannan saƙe-saƙen a cikin zuciyata na shiga cikin gidan malam. A can kuwa wajen malam da baƙonsa, suna ganin shiga ta gidan. Baƙon malam ɗin ya ce, malam a ina ka sami yarinya haka? ‘Yar dariya malam ɗin ya yi kafin ya ce, wai Abida? Mamaki ne ya kama Alhaji Bashir, ya dubi malam ya ce, malam kana nufin sunanta Abida? Eh, malam ɗin ya bashi amsa. Allah mai yin yadda ya so. Shi yasa dai tun kallo na da dariyar farko na ji ta shiga raina. Malam ne ya ɗora da cewa, ita ma mahaifiyarta ce take fama da irin larurar iyalinka. Kana nufin ita ma mahaifiyarta ba ta da lafiya kenan? Wallahi kuwa dai ka ganta nan. Tun tana ƙaramarta ta haɗu da jarabawar rayuwa. Nan fa malam ɗin ya kwashe duk labarinta da na mahaifiyarta ya bashi. Har abin da ya so faruwa da ita ma bai ɓoye mai ba. Alhaji Bashir ya tausaya mata sosai don ba kowa ya tuna ba sai tashi yarinyar da bai san tana raye ko ta mutu ba. Ɗan kallon malam yayi ya ce, malam ina tunanin wani abu ne a raina amma kamar ba zai yiwu ba. Me zai hana shi yiwuwa? Malam ɗin ya faɗa yana jin abin da Alhaji Bashir ɗin zai ce. Nan fa ya faɗi maganar da ta canza ƙaddarar mutane da yawa. Malam idan ba damuwa ina neman wa yarona aurenta. Murmushi malam ɗin ya saki kafin ya ce, gaskiya na ji daɗin wannan maganar, amma ni ba ni da ikon ba da aurenta, sai dai mu je mu samu mahaifinta. Na gode sosai malam, Allah ya ƙara girma. Yanzu kamar yaushe ya kamata mu je gurin nasa? Eh to duk lokacin da kuka shirya ba matsala sai mu je. To kamar ranar Litinin ya yi? Allah ya kai mu ranar ku zo. Da wannan suka yi sallama da malam ɗin ya shiga mota, direba ya ja shi suka tafi. Shi kuwa malam cikin gida ya shiga ya same mu ina taya matar malam aiki. Sannu ya yi mana kafin ya ce, har kun gama gaisawa da maman taki? Eh malam, na bar ta tana cin abinci. Masha Allah, ai sauƙi yana samuwa don jikin nata ya fara kyau. Tunda idan ka yi mata magana tana jin ka kuma tana fahimtar abin da kake faɗa mata. Ai sai dai godiya. Wallahi kuwa malam, jiya fa da kanta ta ci abincin da na saka a kai mata. Matar malam ta faɗi. Ni kuwa wasu hawaye na ji sun saukar min na farin ciki. Malam ne ya dafa kaina ya ce, kuka ya ƙare ko ɗiyata, sai dai farin ciki. Kai na ɗaga mai, ya kamata ki je gida yanzu kada yamma ta yi.
To na amsa masa da ita, hijabi na na shiga ɗaukowa kafin na yi musu sallama na fita, duk suka bi ni da addu'a. Bayan fitata daga gidan Malam ya labarta wa matarsa dukkanin yadda suka yi da Alhaji Bashir akan maganar neman auren Abida da za su je ranar Litinin mai zuwa. Murna ta yi mara misaltuwa don ta taya inna ta farin ciki da ni ma kaina, don zan fita daga cikin matsin da nake fuskanta daga mutanen gidanmu. Gashi kuma Allah ya kai ni inda zan huta na samu farin ciki. Malam ɗin ne ya ce kada ya ji maganar a gurin kowa, kuma ko innar ma bai yarda ta faɗawa ba, ta bari idan sun je ta sani. Ai kuwa ta ja bakinta ta tsuke. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba.